للمتقين إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث بالحق رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ba da haƙuri da jiki. Yau muna 17 na azumtar wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, daidai da ainihin wato 8 ga watan Afrilu, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2023. A wannan majalisi, majalisun Anas ibn Malik, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Ritaya a yankin Makera, hukumar Rigasa, karamar hukumar Igabi, jihar Kaduna ta Najeriya. Kai tsaye za mu shiga cikin sura wadda take sabuwa. Ita ce wace sura? Na suratul me? Sajada kuma? Suratul Rum. A jiya mun kare suratul Luqman, za mu shiga suratul Rum insha Allah ta'ala. Allah muke roƙo ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma fahimtar daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله، ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الروم مكية. سورة الروم dai ta sauka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana shekara 13 na farkon musulunci a Makka. Wa hiya 60 aw 59 aya. Ayoyinta ko dai 60 ko kuma 59. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, mafi girman abin da suratul Rum take karantar da musulmi, huwa al-kashfu an al-irtibatat al-wathiqa bayna ahwal an-nas wa ahdath al-haya. Shine gano al-kashf, ma'anarsa gano al-irtibatat al-wathiqa, alaƙa mai ƙarfi baina ahwalin nas, tsakanin yanayin rayuwar mutane, wa ahdathil haya, da kuma abubuwan da ke faruwa a duniya. Kamar ka ce, shin yadda duniya take gudana Yana yin tasiri a rayuwar mutane? Misali, in an samu rashin ruwan sama, yana yin tasiri a rayuwar mutane? Kun shiru? Eh, yana yin tasiri. Tunda za a ga rayuwar ta fuskanci wani nau'i na kunci. In ana noma, za a ga noman ya ƙi bunƙasa ya yi albarka a dalilin fari. Idan aka samu matsalar tattalin mai arziki, yana da tasiri a rayuwar mutane? Kun yi shiru? To kama wani irin tasiri? Kakku bani ni kaɗai na faɗi. Idan tattalin arziki ya samu matsala, wani tasiri yake a rayuwar mutane? Rayuwa ta kan ɗan yi tsanani ko? Za ka ga hada-hada na siye da wa yana samun matsala ko? Ko ka ga wani wanda aka san shi ɗan kasuwa ne, rana tsaka za ka same shi ba shi ba kasuwancin, saboda an samu matsalar tattalin wa arziki. Saboda surar za ta karantar da mu gano alaƙa mai ƙarfi da ke tsakanin yanayin rayuwar mutane da ahdathul haya, da abubuwan da kan faru a cikin duniya. Misali, idan rikici ya barke na yaƙi, idan rikici mai nace ana ta faɗa ana yaƙi, wa zai gaya min abin da hakan yake iya haifarwa a cikin rayuwar mutane? Ayin shiru. Za a samu kone-kone? Eh? Rushe-rushe? Kashe-kashe? To ƙarshe mai zai faru a cikin mutane? Talauci zai biyo baya. Haka ne? Za a samu wanda suna da gidan kansu, amma yanzu ba su da gidan kansu. Za a samu masu rumfunan kansu, ba su da rumfunan kansu. Haka ne? Kila wani motoci gare shi na neman abinci an ƙona, rayuwa za ta koma baya ko? Sannan kuma za a daɗe ba a samu walwala mana kaiwa da wa kawowa. Surar za ta karantar da mu wani darasi babba, shine duk abin da ke iya faruwa a duniya to yana iya yin tasiri ko mai kyau ko mara kyau a rayuwar wa mutane. In abin da ya faru mai kyau ne, za a iya ganin tasirin shi a cikin mutane mai kyau. Kamar a ce ruwan sama na sauka, ana ta yin shuka, me tasirin da zai samar? Yawaituwar abinci ko da kuma sauƙin shi. Kun yadda? Haka ne na ce? Yawwa. In ko ruwan sama bai sauka ba, kayan abinci ba su samu ba, kayan abinci zai yi karanci, shi kuma in yi karanci sai ya mai tsada, in yi tsada sai rayuwa ta yi wahala. Misali, tattalin arzikin jihar Borno ya samu matsala sosai a dalilin mai Boko Haram. Kun yadda? Kaga wani abu ne ya faru, amma sai da ya taɓa rayuwar wa mutane. Tattalin arzikin Najeriya ya girgiza a dalilin wannan matsalar na bandit da 'yan garkuwa da mutane, domin kuɗi ya bar gari ya koma daji. An samu matsala? An samu matsala? Wannan matsalolin na kashe-kashe da banditry da kidnapping ya haddasa talauci, ya haddasa unexpected migration, ƙaura daga wani wuri zuwa wani wuri wanda ba shirya mishi ba, ya haddasa da samar da refugee camp, sansanin 'yan gudun mai hijira, ba su iya ɗaukar nauyin kansu sai an tallafe su. Tattalin arziki zai girgiza? Zai girgiza? To ba wannan ne kaɗai zai tasiri ba, har tarbiyyar 'ya'yan sai ta lalace. Lokacin da aka yi yaƙin Zankuwa, aka kashe mutanenmu, aka ɗebo jama'a, aka kawo su camp na me? Na alhazai. Shekara ta 2015, 2014/2015, ko ta ƙungiya Ummul Khairi Foundation Sun gayyace ni na yi aiki da su, suka shirya za su je ciyar da waɗannan mutanen na Zanko da suke camp. Na tafi ƙarƙashin jagorancin wani malami na, sunan shi Ustaz Muhanna, mutumin Sudan ne. Ya yi karantarwa a Almanar da Alkanar. Muna tare da shi lokaci mai tsawo. Lokacin da muka je muka yi musu abinci, mun same su mace da 'ya'yanta guda 9, 10, mijinta ma a wurin, ko kuma su biyu matan mutum ɗaya da 'ya'yansu da waye, 2014, 2015. Abinda duk za a kai musu baya isansu, domin ba mai iya ɗaukar nauyin ɗan adam sai wanda ya halicce shi. Duk abin da za ka kai mishi ba zai mai ba ishe shi. Abin da ya ɗaga min hankali, sai na gane irin abin da ka faru a rayuwa ba ma maganar tattalin arziki kaɗai yake taɓawa ba, har tarbiyya tana taɓuwa. Domin yaransu 'yan mata in magariba ta yi suna fitowa daga camp su shigo garin Mando yawo. A nan sai da aka tsinci mata masu yawa suna da juna biyu cikin 'ya'yansu mata. A dalilan za su zo, samari za su tsaida su, za a kawo 1,000, 2,000 a basu, kuma dama suna da buƙatan abin rayuwa, a haka su kuma za a yaudari tunaninsu. Me nake so mu gane a nan? Duk abin da zai faru a cikin al'umma to sai ya yi tasiri a rayuwar wannan al'umman. Ko me sai ya yi tasiri a rayuwar wannan al'umma. Salam. Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Eh. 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 Wai yana damunsu da ihu. Saboda ƙarfin Kiristanci da yake wannan yankin. Eh, shi ya fi sauƙi. Ai zamantakewan cuɗanyan ya yi muni. An cutar da mu, an yi tasiri akan rayuwarmu sosai. Haka kuma duk inda zaka je ka samu rayuwar musulmi da wanda ba musulmi ba a wuri ɗaya, in dai wanda ba musulmin nan su ma suna da yawa, sai ka ga irin rayuwarsu ta yi tasiri a cikinmu. Sai ka kalli wani ɗan musulmi ka ga bai kama da ɗan musulmi ba, ka ga 'yar musulma ba ta yi kama da wa 'yar musulma ba. Bari mu dawo abin da Suratul Rum ke ƙoƙarin nuna mana, shine gano alaƙa mai ƙarfi da ke tsakanin rayuwar mutane da ababen da ka iya faruwa a cikin rayuwa. To abin da ya faru a rayuwa sai ya yi ma mutane tasiri. In mai kyau ne sai an ga tasiri mai kyau, in mummuna ne sai an ga mene? Sai an ga tasiri mummuna. Allah ya kyauta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradihi bidhalik. Allah shi yafi kowa sanin abin da yake nufi da wayannan haruffa. Ghulibatir Rum. Allah ya ce Rumawa an yi rinjaye a kansu, ma'ana an ci su da yaƙi. Shine ma'anan mene? Ghulibatir Rum. Rum wata babban masarauta ce da aka yi a tarihin duniya, ana ce mata Roman Empire. Ƙanwata ko kishiyarta ita ce Persian Empire, wato ana ce musu Farisa. Ana da Farisa, ana da mai kuma Rum. A da ba a da wasu manyan masarautu a duk duniya in ba wayannan masarautun guda biyu ba. Duk ƙasar da ka samu tana mai bin ɗayan wayannan masarautun, ko dai tana ƙarƙashin mulkin Rumawa ko tana ƙarƙashin mulkin Farisawa. Idan ƙasa ta faɗa ma ƙarƙashin mulkin Rumawa, to su mafi ƙarfin abin bautarsu Kiristanci ne. In kuma ƙasa ta faɗa ma mulkin mene Farisawa, to mafi girma abin bautansu wuta ne. Ba kwa ji na?
Saboda na Farisawa su ne ake ce ma Majus, bautan wuta, ubadun nar. Su kuma na Rumawa su ne masu crusade, wato cross irin na bautan kere. To a wancan lokaci irin su Misra, irin su Lebanon, irin su Palestine, irin su Sham, wani yanki mai girma na Sham, duk suna bin mulkin Rumawa ne, Kiristanci ya fi yawa a cikinsu. Ita kuma Farisa, irin su Iran a yau, irin su Iraq wani ɓangarenta, su kuma suna da alaƙa da dangantuwa zuwa ga mulkin Farisawa. Sai ya zama kowace in ta samu dama so take ta zabtari wata ƙasa wadda ‘yar uwarta take mulka. Misali, idan Farisawa suka samu dama sai suka ga wata ƙasa da Rumawa ke mulka, sai su kai hari don su kashe na kashewa, sai su mai da ƙasan ƙarƙashin wa mulkinsu. Su ma wancan da suka samu dama, su ma sai su kai hari a wani yanki da Rumawa ke mulka, su ma sai su zabtara, ko kuma Farisawa ke mulka, sai Rumawa su zabtara. Wannan yasa faɗa ya ƙi ƙarewa tsakanin Rumawa. Kuna ko ɗan biye da ni? In ba ku biye da ni, ba za ku gane abin da ayoyin suke so su nuna mana ba. Saboda manyan masarautu ne guda nawa? Da Farisawa. A wancan lokacin ba a maganan wata masarauta fa ta Jaziratul Arab, ta yankin ina Larabawa, domin a lokacin su ba a masan su ba, ba a ɗauke su a bakin komai ba. Su wani ɗan tsibiri ne, ana ce musu peninsula. Peninsula shine Aljazira, shubhu jazira, wurin da aka samu ruwa ya kewaye shi, yana kan ɗan tsibiri. So ba a kallon wurin a wani abu, ba su da wani tattalin arzikin da ake gani, ana ganin ba su da wata kasuwanci ko wata gingimemiyar kasuwa da za a ci riba, ana ganin ba su da komai, kawai sun taƙaitu ne akan inabi da dabino sai kuma dabbobi, fata kawai. Sai ana ganin su ba sa wani large production da za a ce ai suna bunƙasa abu, suna samar da abu. So ba a ma yi tunanin za su taɓa zama wani abu ba. So an yi lokacin da ba a sa Balarabe a cikin lissafin wani mutum a duniya da zai iya zama wani maɗaukaki ba. Saboda ina manya-manyan masarautun? Su ne masarautar Rumawa da mene? Allah ya sa kuna bina. Shine sai Allah ya ce an ci Rumawa da yaƙi. Wahum ahlu kitabin, su ma'abota littafi, ashabul injil, ma'abota bin littafin me kenan? Kenan su me? Kiristoci ne, tunda aka ce suna bin mene? Yawwa, aqrabu ila almuslimin ashabul qur'an, sun fi kusa da musulmai, tunda musulmai su ma'abota qur'ani ne. Me kusancin mu da su shine suna da littafi saukakke, mu ma muna da littafi saukakke, muna da manzo aikakke, su ma suna da manzo aikakke. Kun fahimta? Saboda littafin su is a very recognized book, littafi ne da aka sani daga wa? Daga Allah. Namu ma daga Allah, annabin mu daga Allah, annabin su daga Allah. Saboda mun fi kusa da su, sun fi kusa da mu. To su Ruma wannan an ci su da yaƙi. Waye ci su da yaƙi? Ghalabat ha Faris. Farisawa ne suka yi yaƙi da su, suka yi nasara a kansu. Su kuma Farisawa walaisu ahla kitabin, su ba ma abota, bal hum majus ya'buduna an-nar. Su ne majusawa, abin bautan su shine mene? Wuta. Me suke bauta ma? Hum aqrabu ila abadatil awthan. Su sun fi kusa da mushrikan Larabawa masu bautan gumaka. Da mai bautan wuta da mai bautan gumaka alaƙar su ta fi kusa-kusa, don duk abin da suke bauta man shirme ne. Mafhum? Wannan wuta, aha, wannan gunki. Wayancan ko masu bautan Allah ƙarƙashin Injila, wancan masu bautan Allah ƙarƙashin Alƙur'ani, sun fi me? Ko ba komai nasu littattafai ne saukakku, annabawansu zaɓaɓɓun annabawa ne daga Allah. Su ko masu bautan wuta ba su da annabin da ya zo da bautan wuta, haka masu bautan gumaka ba su da me? Da ya zo da bautan mene? Gumaka. Muna tare ko? Jayyid. Fa fariha kufaru Makkah bidhalik. Tunda Farisawa masu bautan wuta, wanda sun fi kusa da masu bautan gumaka, alaƙarsu tafi, suka yi nasara akan Masu bautan Allah ƙarƙashin Injila. Sai mutanen Makka suka yi murna da nasara. Ai za ku gane dalilin murna. Me ya kawo? ‘Yan uwansu sun yi nasara. Su a ‘yan uwansu? Masu bautan me? Wuta sun yi nasara akan masu bautan wa? Littafin, wato masu bautan Allah ƙarƙashin mene? Injila. Sai suka yi murna. Kuma lokacin shi manzon Allah yana nan a cikin Larabawa, sai ya ji kawai gari ya ɗauka ana ta murna. Kai, mun yi murna, mun yi murna, mun yi murna, ‘yan uwanmu masu bautan wuta sun yi kaca-kaca da masu bautan Allah da sunan Injila. Sai ana haka ne don Annabi ya ji mai haushi cewa ‘yan uwanka masu littafi an yaƙe su, an kashe su. Kaga yadda aka yaƙe su aka magance su, mu ma za mu yaƙe ku, mu masu bautan wa? Ban ji ba. Kuma mu yaƙe ku kamar yadda wayancan masu bautan wuta suka yaƙi masu Injila. Shikenan sai ana ta murna an ci nasara akan masu bautan Allah ƙarƙashin littafi saukakke. Wa qalu lil muslimin, sai suka zo a titi a filin Allah ta'ala, su mushrikan suna ce ma musulmai a nan Makka, nahnu naghlibukum, mu ma za mu yi rinjaye akan ku, kama ghalabat farisur ruma, kama yadda Farisawa masu bautan mene? Wuta suka yi galaba akan Rumawa. Ai tare za mu yi karatun, dan na ga in ba haka muka yi ba, ba za ku gane inda aka dusa ba. Shi yasa nake bin ku a haka ya zama interactive class. In ba haka aka yi ba, ba za ku gane ba. Farkon yana da wannan, in ba mu yi haka ba, ba za ku gane inda aka dusa ba. Za mu tafi ne in watsar da ku, ni kaɗai na gane kayana. Kila ko sai Malam Muktar da Malam Awal, amma ba dole ba ne ku gane in ba mu tafi tare ba. Shi yasa na fara ba da rundunar guda biyu da masarautun guda biyu, da masarautar Farisa ne da masarautar Rum. Masarautar Farisa tana bautan wuta ne, masarautar Rumawa tana bautan Allah ne da littafin Injila. A can gefe ɗaya, nan kuma a Makka akwai wasu tafiyoyi guda biyu su ma. Tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama mai bautan Allah ƙarƙashin Qur'ani ta yi kama da wa? Ta yi kama da wa? Rumawa masu bautan Allah ƙarƙashin Injila. Sannan a nan Makka akwai matafiyar bautar gumaka. Kun gane ai, da wa ta kama? Ta yi kama da Farisawa masu bautan wuta. To can sai faɗa ya ɓarke tsakanin masu bautan wuta da masu bautan Allah ƙarƙashin Injila. Sai masu bautan wuta suka yi nasara akan masu bautan Allah ƙarƙashin Injila. Sai labari ya zo ma Makka wurin masu bautan wuta, sai suka yi murna, suka yi fati, suka zo gaban musulmi masu bautan Allah ƙarƙashin Ƙur'ani, suka ce musu ai mun yi ai ƴan uwanmu masu bautan wuta sun yi nasara akan masu bautan Allah ƙarƙashin Injila. Yadda suka yi nasarar nan suka yi watsa-watsa da su, mu ma a nan masu bautan me gumaka sai mun yi biji-biji da ku kuma masu bautan Allah ƙarƙashin Ƙur'ani. Kuna gane karatun kuwa? Aha, to labari ya riga ya shiga gari ga abin da ya faru. Allah ta'ala shine ya ce mana ghuribatir rum. Eh, tabbas an yi nasara akan Rumawa, gaskiya ne. To me yasa Allah yake ba Annabi labari? Saboda inda abin ya faru Annabi baya wurin. Ba garinsa ba ne. Bakwaji na. Ba garinsa ba ne, ba wayar salula, ba landline. Wani ba zai taso ya kawo labari ba. Abin ya faru a can wata duniya. Sai Allah ya ba Annabi labari ya ce Rumawa an yi nasara a kansu, Farisa ta yaƙe su. Sai Allah ya ce fi adnal ard, yaƙin ya faru ne a ƙasa mafi kusa, ay aqrabu ardin Rum, a wata jiha da tafi kusa ila Faris, zuwa ga wane? Farisa bil jazira, ta fi kusa da Farisa in zaka auna meters da kilometers zuwa yankin Larabawa. Wato inda aka yi yaƙin yanki ne wanda na su ne can, amma kuma yankin ya fi kusa da ka zo yankin Larabawa. So labari zai iya zuwa ba tare da abu ya daɗe ba. Kamar in ce ya faru ne a Najeriya, amma kuma a garin Sokoto. Sokoto tana da kusanci matuƙa zuwa ga ina? Niger. So kaga labari daga Sokoto zuwa Niger zai saurin shiga fiye da labari daga Kaduna zuwa Niger. A daidai lokacin da ba me ba waya. Abinda zai faru a Sokoto cikin minti 15 a ji a Niger, ya iya kwana ɗaya a Kaduna ya faru ba a ji ba, sai an kwana ɗaya ko kwana biyu. Saboda akwai me?
Allah ya ce cikin a ƙasa mafi kusa da ku abin ya faru. Allati iltaqa fiha aljayshan, wanda rundunan biyu duka suka haɗu. Wal badi bil ghazwi, wanda kuma ya fara kawo harin yaƙin, alfurs, su ne su Farisawa. Wato su Farisawan da suka yi mene? Nasara, su suka tsokano faɗan. Na'am, idan kai baka san za a yi faɗa da kai ba, sai wani ya zo da nufin zai faɗa da kai, ai shi in ya tashi zuwa zai zo da me? Da shirin shi. Ya sa dutse a nan, ya sa dutse a nan, ya sa wuka a nan, ya sa wani abu a nan. Yana zuwa, kai baka san za a yi ba, yana zuwa kawai sai ya ingije ka, kai me haka? Za ka rama ne? To rama mana. Kai kuma baka sa ko na ba jikin shi ba, kai mai sai ka ingizo, kana ingizowa sai ya zara wuka. O, za ka soke ni ne? Eh, sai ko ya gwada. Daga suka, an ba hankali ba, in ba kai ka gudu ba ko shi ya daina ba, to zai illata ka, ya maka illa ba tare da ka samu abin da za ka kare me. Me yasa? Shi ya fara tsokana, shi ya fara tasowa, kai baka san da shirin shi ba. Saboda kasuwa suka fara tsokana, Farisawa wanda suka yi nasara. Wahum, sai Allah ya ce amma kuma su ai ar-Rum, su Ruma wanda aka yi nasara a kansu, masu bautan Allah ƙarƙashin littafin me, min ba'di ghalabihim, bayan rinjayen da aka yi a kansu, udifa al-masdar ila al-maf'ul. Allah ta'ala ya ce ay ghalabati Faris iyahum, bayan rinjayen da Farisa ta yi a kansu, sayaghlibun, su ma Allah zai juyar da nasarar ta dawo mai hannunsu, su ma za su rama kuma za su ƙwace abin da aka ƙwace musu, za su dawo da ƙarfin mulkinsu. A nan mu ma sai mu yi mai kenan, ko ba ku ji ba? Mu ma a nan sai mu murna da ya saura bayan zuwan musulunci da manzon Allah ya zo da shi. Kirista ba zai ci gaba da tutiya da kiristanci ba bayan ga Alƙur'ani kuma ga manzon Allah. Dan ba za a yi addini biyu ba, a ce ga addinin Injila, ga addinin wane? Alƙur'ani, ba zai yi. Dole daga zuwan Ƙur'ani Injila ta gama aiki, daga zuwan Ƙur'ani, daga zuwan manzon Allah, aikin Annabi Isa ya gama. Shi yasa ko da zai dawo a ƙarshen zamani, Annabi ya ce ba zai dawo a matsayin annabi ba ne, zai dawo ne a matsayin rajulun salih, mutumin kirki. Ba a annabi zai dawo. In ko ya dawo annabi, to ai babu annabi bayan manzo Allah. Annabi yakan ce la nabiyya ba'di, bayana ba wani annabi. So ba zai dawo a annabi ba, zai dawo ne a rajulun salih, mutumin kirki. Allah ta'ala ya ce fi bid'i sinin, cikin wasu 'yan shekaru kaɗan, huwa ma baina thalath, tsakanin shekara 3, ila tis' zuwa 9, awil ashir ko 10. Ana nan kuwa faltaqal jayshan, sai rundunonin guda biyu suka haɗu, fi sanati sabi'a, a shekara ta 7, min al-iltiqa'i al-awwal, daga haɗuwar farko. Bayan shekara 7 da gwabzawan farko, sai aka ƙara gwabzawa na nawa? Wa ghalabati Rum Farisa, Ruma suka yi nasara akan mene? Akan Farisawa. Wannan abin da ke faruwa, ku ji da kyau. Wancan ya faru, an ba Annabi labari, sai kuma aka ba shi labarin wanda zai faru a lokacin, kuma bai riga ya mai ya faru ba. Annabi sai ya ba sahabbai labari, ya ce an ci Rumawa da yaƙi, amma Allah ya ce mun kuma su ma za su dawo su rama. Sahabbai sun daɗe suna mamakin ƙarfin Farisawa, ba za su bari Rumawa su yi nasara a kansu. To amma ga Annabi ya faɗa, ya ce Allah ya ce su ma za su dawo su rama. Kaga yanzu wannan labarin da Annabi yake faɗi a babin mu'ujiza ne. Me ma'anar babin mu'ujiza? Babin faɗin abin da bai faru ba amma kuma zai faru. To me yasa muka yadda, shi ma ya yadda? Saboda daga bakin Allah labarin ya zo. Kamar kai ne ka ce gobe za a yi kaza, ya kamata mu yadda da kai? Bai kamata mu yadda da kai ba. Amma Allah ya ce gobe za a yi kaza, sai mu yadda, domin Allah shi ke da yau, shi ke da goben, shi ya san me zai faru yau, kuma shi ya san me zai faru gobe. Allah ta'ala ya ce lillahi al'amru min qabl, al'amari a hannun Allah yake a baya sanda Farisawa suka yi nasara, wa min ba'd, al'amari na nan a hannunsa a nan gaba sanda su ma za a yi nasara. Mai ai min qabli ghalabin Rum, kafin Ruma su yi nasara ɗin nan, al'amari a hannun Allah yake, shi ya bari aka yi nasara a kansu. Wa min ba'dihi, da bayan sun zo sun yi nasara, nan ma al'amari a hannun wa yake?
Alma'ana, abinda ake nufi, anna ghalabata Faris awwalan, rinjayen da Farisa suka samu a farko, wa ghalabatir Rum thaniyan, da rinjayen da Ruma suka samu a na biyu, bi amrillah, da wancan da wannan duka bisa umarnin waye? Sai Allah ya ce wa yawma idhin, ranar da za a ce Rumawa za su yi nasara, ay yawma taghlibu Rum, radda Rumawa za su yi nasara akan wa? Akan wa? Yafrahu almu'minun, su ma a ranar mu'minai za su yi farin ciki su rama. Can me aka yi musu a baya? Da aka yi nasara akan ƴan uwansu, me aka yi musu? An shigo gari ana gaya musu mai magana, har ana ce musu mu ma za mu yi muku abin da aka yi musu. To sai gashi mu kuma Allah ya ce duk ranar da kuma ƴan uwan naku na Rumawa suka yi nasara akan wa? Suka rama, kuma a ranar sai ku fito ku yi mene? Ku yi farin ciki. Kafin mu ci gaba, farin cikin nan da za a yi, za a yi farin cikin na me? Allah ya ce bi nasrillah, za a yi farin ciki da nasarar da Allah ya samar iyahum gare su. Wa qad farihu bidhalik, haƙiƙa ko sun yi farin ciki da hakan. Wa allamu bihi wa alimu bihi yawm wuqu'ihi, kuma sun san ma abin zai faru a ranar aukuwarsa, yawm Badrin, shine ranar mene? Badar. Me ake nufi anan? Ana nufin can an ce za su yi nasara, to idan suka yi nasara ku yi murna. Ku kuma anan a cikin gari ai sun ce muku za su yi muku irin abin da ba ma tare ko? Me kafirai suka faɗa masu bautan gumaka? Za su yi masuwa, za su yi masuwa musulmai ko masu bautan Allah ƙarƙashin mene? Za su yi musu lilis irin yadda Farisawa suka yi marumawa lilis, ko ba ka suka ce ba? Allah ya ce to ku ƙyale su magani. Can Rumawa za su rama, kuma anan kuma za mu ba ku nasara akan naku kafiran da kuke makwabtaka da su. Yadda suka yi muku dariya suka nuna farin ciki ƴan uwansu sun yi nasara, kuma duk ranar da ƴan uwanku suka yi ko ku kuka yi, kuma ku nuna mene? Farin ciki, kuma ku nuna murna, a yi walima, a shirya ma wa'azin ƙasa. Allah sa ana jina, a yanka dabbobi a ci, ai murna, masha Allah, masha Allah, an yi nasara. Allah ya ce ku yi murna. Da Allah ya tashi can sai muka yi nasara guda biyu. Nasarar farko can sai Rumawan suka rama, mu ma a nan a Madina mu ma sai muka yi makafirai masu bautan gumaka lilis. Sai aka yi nasara guda nawa? Guda biyu. Wacce ce tamu? Yau Badr, wadda ta faru ranar yaƙin mene? A mutum 70 fa muka kashe a ranar Badar. Nawa? Kuma muka kama 70 muka ɗaure, muka ce ku kwaci kanku magani. Muka kashe 70, muka kama 70, kuma 70 ɗin da muka kashe muka yi musu rami ɗaya. To ai mushe ne, ba mushe ba ne? Aka musu rami ɗaya, qalib Badar aka zuba su a ciki kawai. Kuma muka masa 70, kuma muka ce ba mai tafiya sai ya fanshuwa, kuma sai da suka fanshi kanshi sannan suka tafi. Kaga wannan ya nuna makafirai su kaskantattu ne a duk inda suke. Na ga wani abu da ya faru bayan an yi zaɓuɓɓukan jihar Kaduna, an ce an tabbatar da musulmai a 'yan takara kuma sun ci zaɓe. Sai ga wasu mata a kudancin Kaduna sun sa baƙaƙen kaya irin wanda shi ake sawa idan suna mene? Suna baƙin ciki. Duk baƙaƙen kaya suka sa, suka biyo kwalta suna ta kuka, suna ta kuka. Ina nan da shi a waya. Sai suka zo gaban gidan pastor ɗinsu, sai ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ina ba ku haƙuri, an cuce ku ne, ku yi haƙuri, ku ka ci zaɓe, an hana muku cin zaɓe, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, Allah yana tare da ku, ba komai, akwai gaba, gaba ya fi baya yawa, kaza kaza kaza. Suka zauna suna ta kuka, suna ta kuka, suna ta kuka, wai su ba su ci me. Allah ya ga manufarsu shi yasa ya hana su. Allah ya ga manufarsu shi yasa ya hana su. Inda Allah ta'ala ya san manufarsu mai kyau ne, kila da ya ba su nasara. Manufa ce mummuna, za a kashe musulunci, za a kashe ƴan uwanmu musulmai. Kafin a sanar da zaɓe ma har sun fara biyowa gidan musulmai suna gaya musu ana cewa mun ci, ka bar garin nan dan sai mun yanka ka. Ku samu labari ba kenan. Ku tambayi wayanda suke da ƴan uwa a can, za su gaya muku. Kafin shi yasa kaga ana cewa za a sanar, aka baza dukkan jami'an tsaro a jihar Kaduna. Wayanda aka baza a can, sai da Malam Nasiru El-Rufa'i yasa aka ɗebo su daga Abuja, aka ɗebo su daga Katsina, aka ɗebo su daga Kano, aka ɗebo su daga Kwara, gaba ɗaya aka tura su kudancin Kaduna. Aka tara wurin, sannan aka ba da sanarwa. Me dalili? Saboda sun riga sun fito da makamansu suna jira, suna gaya ma musulmi, sun fara harbi sama, ba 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 ba, wai duk murna ne, celebration, cewa su za su ce in sun ci kowa ya bar garin nan, garinsu ne. Da Allah ya tashi sai ya zama wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Sai gashi mun yi farin ciki da nasarar da Allah ya bayar. Ana gamawa sai ka ji su mene? Tsit. Dole kai farin ciki da duk abin da ya samu musulmai na farin ciki. Me ya faru a Jos? Da ga alamar cewa musulmi sun fara ƙarfi, ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci na Jos, shugaban Izala na ɓangaren Jos, Malam Yahaya Mai Jingir, ya fito ya maganganu, ya kace-kace da arnan Jos. Ya ce garinmu ne, garinku ne, ba ku sau kore mu ba. Siyasa yanzu muka fara, in Allah ya so tun kuna tsaye da naku shi kaɗai ba yadda muka iya, sai an kai matakin da za mu tsaye da wa namu kuma sai mun ci zaɓe a garin. Ya yi maganganu, sai gashi an samu ta ƙazamiyar arniya ta fito tana zagin shi. Wannan zagin da ta yi, ai ta sha raddi, ta sha raddi, ga ta ga fasto, ta sha raddi. In mutanen nan suka samu dama fa, ba za mu ɗanɗana kuɗanmu ba. In yathqafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su'i wa waddu law takfurun. Allah ya ce wallahi in suka samu dama, wallahi za ku gane kuskurenku, za ku gane ku suwaye in suka samu dama. Saboda ƴan uwa masu girma, ku duba ku ga kawai fa ƴan uwanmu ne a wani wuri fa masu bin Injila aka yi nasara a kansu, kalle yadda suke murna, kalle yadda suke murna. To mu ya za mu yi mu ma in mun yi nasara ba za mu yi murna ba? Ai kuskure ne ma a ce kai nasara ba kai murna ba. Shi yasa na ga wasu shugabanni da suka bani sha'awa a jihar Kaduna, ana sanar da zaɓe suka yi sujudu shukuri, suka faɗi suka yi ma Allah godiya, suka sa goshinsu a ƙasa suka miƙe. Na'am, hadda Abba Kano, ana cewa an sai ya faɗi ya sujudu shukuri, ya ce ba ƙarfi na ba ne, Allah ne. Haka musulmi yake yi, haka musulmi yake. Da an ce abun daɗi ya samu sai ka sujudu shukuri, ka nuna ga sujuda na yi, ina mai godiya gawa ga Allah. Allah ta'ala ya ba musulmi nasara a Badar bi nuzuli Jibril bidhalika fihi, a inda Jibril ya sauko da gudunmuwar da ya kawo na mala'iku, ya kawo ma annabi reinforcement, ƙarin runduna ta mala'iku. Ma'a farahihim bi nasrihim, tare da farin cikin da suke da shi alal mushrikina, akan cin nasara da suka yi akan mushrikai fihi a wannan yaƙi. To da taimakon Allah ne, yansuru man yasha, Allah ta'ala ke taimakon wanda me yaso. Allah ka taimake mu. Wa huwal azizu, Allah mabuwayi ne, al-ghalib mai rinjaye, ar-rahim kuma shine mai jin kai, bil mu'minina ga wane mu'minai. Yadda ya jin kan sahabbai a Badar, haka ya ji kanmu wallahi a Kaduna. Wallahi haka ya ji kanmu a Kaduna. An kai duk matakin da za a kai sai an wulakantawa musulunci. An kai, na gaya muku kuma zan ƙara maimaitawa. Wallahi lokacin da aka kusa zaɓe, musulminmu sun kwaso iyalansu mata da iyayensu tsofaffi da yaran sun kawo su cikin Kaduna. Sai dai uba ya zauna a can da shi da yaran shi matasa da suka isa jefa mai ƙuri'a. Me suke jira? Suka ce in ta ɓaci su tsallako, su maza ne, in ta yi kyau su dawo da su. Kai ko irin bala'i ne wannan? Har an dawo da mata nan an aji, har an dawo da yara an aji, har an yi kaza, an yi kaza. Ku tambaya ku ji, bayan an gama zaɓe an fi sati ɗaya ba abin kudancin Kaduna cikin lafiya. Wannan hanyar ba ta biyuwa sosai har an gama zaɓe.
Kama mutane suke a mota su tsaida su tsince musulmai su yi abin da za su bayan an ci zaɓe. Wanda ya nuna maka abin da suka ɓoye ya me ya fito, ya fito. Ba su yi nasara ba fa kenan. Kalla abin da suka yi. Yaya kuma idan sun yi? Mutum ya ji yana da mulki a me? A hannu. Jama'a, in za ku so addininku, ku so addininku. In za ku ƙi addininku, ku je. Addininku ya gama yi muku gata, ya fito da kai daga rayuwar akuyoyi da birai da dabbobi zuwa rayuwar wa mutane masu hankali, masu tsafta, masu nutsuwa. Wannan nasara da Allah ta'ala ya bayar, wanda ya ba Rumawa bayan da su aka yi nasara a kansu, kuma ya zo ya ba mene? Musulmai akan mushrikan Makka bayan da mushrikai ake ganin su a sama. Wa'adallah, alƙawari ne nawa? Dama Allah ta'ala ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ya ce na yi alƙawari, duk wanda suka yi imani da ni, suka yi imani da tashin alkiyama, sai na sa su sun zama su ne masu faɗa a ji a bayan ƙasa. La yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim, kama yadda na baya ma da suka riƙe Allah, Allah ya sai ba su linzamin duniya. Sai ya ce zai tabbatar musu da musulunci a matsayin addinin da ya yarda da shi, ƙarƙashin shi za a yi doka. Kuma ya ce zai musanya musu tsoro zuwa mai aminci. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, tsoron da suke ji sai an juyar da shi zuwa ga aminci. Ya za a samu wannan? Ya'budunani, su yadda su bauta mun, la yushrikuna bi shay'a, ba shirka. Allah ya ce wallahi in za ku bauta mun ni kadai, arne ba zai hau kanku ba. Ku ce mun ɗaya. In za ku bauta mun ni kadai, sai dai arne ya ji tsoron ku ba ku. In za ku bauta min ni kadai, sai dai musulunci ya zama a sama, wani shi a ina? A ƙasa. Radda kaga musulunci ya dawo ƙasa, radda kaga musulmi sun koma cikin tsoro da razana da firgici, radda kaga musulmi ana shugabantar su, arna ke shugabancin su ba su ba, to sun saki Allah. Alƙawari fa Allah ya a suratul Nur, wa'ada Allahu fa ya ce alƙawari ce wallahi ku riƙe wannan ukun nan, wallahi sai na baku, ku ne za ku yi shugabanci, addinin ku zai zama a sama, tsoro babu, sai dai ku aji tsoron ku. Ta inda kaga an ce musulmi tsoro ɗarɗar ɗarɗar, ana mulkarsa, ana kaza, addini bai da ta cewa, ka je ka duba mai musulmin suke ciki. Anya sun riƙe Allah? Je ka duba ka gani, sun riƙe Allah suke samun wannan wulakancin da kaskancin? Arne zina, musulmi zina, arne giya, musulmi giya, arne caca, musulmi caca, arne barawo, musulmi barawo, arne dan fashi, musulmi dan fashi. To ya za a yi mu ga daidai? Ka basu da ayyukan tsiyata, ku kai a same ka da ayyukan tsafta. Ka gaya min, ka sha giya kana zita a titi, kana taka, kana zigza, shi ma ya sha giya. To ya za ka dinga nuna masa wani girman musulunci? Zai ce kai ma ba dan giyan ba ne, bayan muna haɗuwa da kai a mashaya. Ya same ka shi yayi tatil, kai kuma kana nan daidai akan saiti. Ya same ka shi mara kunya, kai kuma mai kamun kai, mai imani da tsoron Allah. To dole ya ji tsoronka. Sahabbai Allah suka riƙe, sai suka dinga zama kullum up, up, up a sama, kafirci kullum down, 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 har sai da aka waye gari a cikin jazira kafirci labarin shi ya kusa ya kare, sai ɗaiɗaiku can da can da can. Sai ka zagaya wuri mai yawa baka ga ana kafirci ba. Lokacin da Allah ya kalli halin da Rigasa take ciki, an danne ta a gwamnatance, an danne ta a cikin garuruwa. In ka je wuri ka ce dan Rigasa ne, ana ganin kamar an ga dan ta'adda. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Da ƴan Rigasa suka tsaya suka riƙe Allah, makarantu ko ina, tsangaya ko ina, mata shiga na musulunci, maza bautan Allah, iyaye tarbiyya ƴaƴa. Da muka wance kali muka kori arnan nan da taimakon Allah, Rigasa sai ta zama daru islamin, gida na mene? Sai da aka waye gari a Najeriya gaba ɗaya sunan Rigasa Madina. Madina sunanta.
Madina. So da ba wani har ne ko cewa kai ya shigo bai iyawa. To kuma za mu iya riƙe wannan martaban wallahi, mu ci gaba da zama mutane masu bin Allah, za mu riƙe martabanmu. Amma muka sake wasu ɗabi'u munana suka shigo mana, Allah ya fushi da mu ya juya mana fuska, to wallahi za mu gane cewa wato Barna a gabas take. Za mu gane cewa rayuwar sai a hankali. Saboda ƴan uwa masu girma, Allah ta'ala ya ce wa'adallah, alƙawari ne nawa da na yi, masdarun yadullu min badal min al-lafzi bi fi'lihi wal aslu wa'adahumullahu an-nasra. Asalin wa'adallah shine Allah ya musu alƙawarin mene? Nasara. La yukhlifu Allahu wa'ada, Allah baya saba alƙawari in yayi, walakinna aktharan nas, sai dai su mutane mafiya yawa, ai al-kuffar, kafirai kenan, la ya'lamun, ba sa fahimtan Allah yana alƙawari kuma bai sabawa. Wa'adahu ta'ala bi nasrihim, alƙawarin da yayi zai ba musulmi mene? Nasara, kuma ya ba su ko bai ba su ba? Ya maida marum nasara akan Farisa, kamar yadda ya ba manzon Allah nasara akan wa? Kafiran Maka masu bautan mene? Haka Allah zai ci gaba da ba da nasara a duk duniya ma damar musulmi ba su rabu da me? Addinin su ba. Muna rabuwa da addini, matsala ta gamu. In ko mun riƙe addini, to nasara ma yanzu aka fara samu. Wallahi sai dai ka taimaki arne da abin da zai ci, sai dai ka taimake shi da abin da zai rayu, ba dai kai ka koma ƙarƙashin sa ba, sai dai shi ya dawo mene? Ba za ka wanke mai mota ba, sai dai ya wanke ma mota. Ba zai aike ka ba, sai dai kai kai me? Ƙananan petty petty business na ƙananan abin da ake sayarwa, sai dai ya kasa ka siya. Ba dai kai ka kasa ba, ya zo yana kakkaɗa maka ki a gabanka, tana hura hanci, "How much this one? No be 5 naira? Take." In ki karɓa ma ta wurga miki, so da ita ce mai mota mai kuɗi, ke ko ga kinan makaskanciya. Ki bar Allah ki gari, sai kin ga kaskancin da zai gagare ki. Eh, tabbas kun san an taba zama Kaduna da Katsina da ko? Kafin a cire Katsina daga wa? In ka zo ma'aikata da, in ka ga arne yana da makami, to yankan fulawa yake yi, ko wankin motocin ma'aikata, ko shara. Ba dai ka gan shi a ofis ba, musulmi ne a ofis. Aka zo aka yi sake, wai sunan wai adalci. Ina adalcin? A daidai lokacin da in an kasa mutanen Kaduna kashi 100, mu muke ɗaukan kashi 85, su ne kashi nawa? 15. Ina adalci? Arne ya riƙe manya-manyan mukamai. A ina? A ina ake wannan? In suka riƙe ba ma samun komai. In sun riƙe ba ma samun komai. Amma idan mu muka riƙe kuma har muna ba su mukaman a tafi tare. Yau muna da likitoci arna a asibitoci, da sai mu ce su tafi. Yau muna da wanda yake kusa da gwamnan jihar Kaduna kuma arne ne, da sai mu ce a cire shi. Yau muna da wane, muna da wane kuma arna ne, da sai mu ce a kore su. Ba a ce ba, saboda ana ba su mukamai tunda su ma dai suna jihan. Amma fa adalci shine ba dai su kamo mu ba, domin mu muka fi su me? In a zone ne, mu muke da zone 1 da zone 2, kuma muna da mutane a ina? Zone 3. Su ko a zone 1 suke, zone 3 kuma a can ɗin ma akwai namu. Muke da can, muke da nan, can kuma su, amma akwai namu me a ciki. Tun aka samu muke da kashi nawa kenan? Wani biyu? Ai biyu da rabi gare mu suna da rabi. Biyu da rabi gare mu suna da rabi. Ku kalla ku gani, lissafi ne. Ai ba zalunci ba ne, akalla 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 ko ƙananan hukumomin ka ƙirga suka gani. Nawa ne nasu, nawa ne namu? Irga ka gani. To ma sai ka ji ana cewa ai an danne, ba adalci. In dai wannan shine adalcin, ba za a yi ba. Ba za a yi ba. A ba su su mamayewa mutane duk zuciyoyin mukaman su yi me? Su kwashe. Ba mu da ta cewa. Ba ka ganin wani shari da suke da shi? In dai ɗayansu ya zo ma'aikata, kafin shekara ɗaya sai kaga duk sun mamaye wurin. Duk sun mamaye wurin. In ya zo asibiti a doctor, duk sai ya kira ƴan uwan shi sun mamaye. Duk inda aka sa shi nashi dai ta zuwa yana zuba, ta zuba, ta zuba, ba yadda muka iya. Da suwaye a asibitin Dutse? Kun yi shiru. Har asibitin yara da ke tsakiyar Tudun Wada, har asibitin yara da ke tsakiyar Tudun Wada. Ƙarya ne? Suwaye a nursing home? Suwaye a fiраmarori? Oho, suwaye a ma'aikatu?
Shikenan kuma sai a zauna haka nan, babu tsari, ba lissafi. Kuma kar a samu ƴaƴan musulmi da za su riƙe muƙami su hango mana wannan barazanan, a daidaita, a gyara, sai a ce ba ya adalci ba. Wato a maida musu ɗin irin da shine adalcin. Allah ya sauke. Allah wadaran naka ya lalace. Allah wadaran wannan kwakwalwar shi ba ta aiki. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Azhar ta kusa, ayi haƙuri, masu tambayoyi a duba gobe insha Allah.